Da ba mu muka sa shi ba. Allah bai ce kai ba, manzo Allah bai ce kai ba, ko in ce shari'ar musulunci bata sa ka ba. Ubangiji ya ce fa huwa raddun. Malamai suka ce ma'anar fa huwa raddun shine la yu'jaru alai, ba abin da za a baka na lada, ka bata wa kanka lokaci. In gane? Ka bata wa kanka lokaci, babu wani ƙarin lada da mutum zai samu akan wannan abin da ya yi.
Auzu billahi.
Ibn Waddah a cikin littafin sana al-bid'u wan nahyi anha ya kawo hadisin nan da hanyoyinsa da yake ta ishara akan cewa asali a addinin musuluncin nan mutum ya dakata har sai an umarce shi da wani abu kafin ya yi.
Shikenan, dawo.
Malam la'alla ya kawo hadisin nan a wannan babun saboda ya mana ishara akan so ake a matsayinmu na musulmai kada mu dinga ijtihadi wajen ƙirƙiro sabon abubuwa da sunan aikin lada. In gane? Kada mutum ya ce zai yi ijtihadi wajen ƙirƙiro sabon abu da sunan aikin lada. Ya takaici da iya abin da shari'ar musulunci ta zo da shi, kar ya ƙara, kar ya rage. In yi haka sai ya samu rabauta a gurin Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Hadisin mu na gaba, malam yake cewa an Aisha radiyallahu anha qalat dakhalat Hind bint Utba imra'atu Abi Sufyan radiyallahu anha wa anhu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam faqalat: ya Rasulullah, inna Aba Sufyan rajulun shahihun la yu'tini min al-nafaqati ma yakfini wa yakfi baniya illa ma akhadtu min malihi bighayri ilmihi, fa hal alayya fi dhalika min junah? فقال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: خذي من ماله بالمعروف ما يكفيك ويكفي بنيك. Hadisin mu daga Aisha radiyallahu anha take cewa Hindu binta Utba, matar Abu Sufyan. Mun yi magana akan Hindu binta Utba, zan so duk lokacin da muka biyo ta kan al'amarinta mu ƙara yin magana a kai, saboda kamar yadda bata da kuskure ke yawo a kanta, ya kamata dadai da kuma shiriya ta yawo a kan sunanta. La'alla sai a samu wannan abun ya rushe wancan ko ya fi ƙarfin wancan da yake ta yawo, kamar yadda Allah ya faɗi a littafinsa: bal naqdhifu bil haqqi ala al batil fayadmaghuhu fa idha huwa zahir. Muna jifan ƙarya da gaskiya, za a ɗau gaskiya a jefi ƙarya da shi, sai ga cikin ikon Allah a galibin lokuta wannan gaskiyar ta dashe hasken wancan ƙarya, sai a ga gaskiyar ta fito ƙarara. So wasu lokuta ko da an san abun, matuƙar wancan abun na yawo, ya kamata wannan ma ya yawo. Hindu bintu Utba sahabiya ce daga cikin sahabban ma'aiki alaihi salatu wassalam, mace mai mutunci da kame kai, sannan matar da bata san wani abu na sata ba, ko bata san wani abu na wuce gona da iri a shari'a ba. Kamar yadda muka sani, yana daga cikin dalilan musuluntarta, ko yana daga cikin abubuwan da aka saukar na wahayi a kanta da ita da 'yan uwanta, cewa aka gaya wa ma'aiki alaihi salatu wassalam, idan mumunai sun zo masa mata suna so su musulunta, yubayi'naka ala alla yushrikna billahi shay'an wala yasrikna wala yaznina wala yaqtulna awladahunna wala ya'tina bi buhtanin yaftarinahu bayna aydihinna wa arjulihinna wala ya'sinaka fi ma'ruf. Aka ce fa bayi'hunna. Su wayannan matan, duk wadda ta zo cikin su, manzo Allah sai ya jera mata wayannan sharuɗa. In kin yadda zaki musulunci, ba shirka, babu zina, ba sata, ba kisan kai, ba kaza, ba kaza. Su wannan baiwa Allah tana cikin waɗanda da suka zo manzo Allah ya dinga karanta mata batun shirka. Kan dama ta ce dalilin da ya sa ma za ta musulunta ba wannan shirkar, ta gano shashanci. Da aka yi mata batun zina, take cewa: wa hal tazni al-hurra? Wai dama mata da suke da yanci suna ma yin zina? Iya abin da na sani shine matan da suke zina su ne bayi. In gane? Amma ya mai yanci kwata-kwata ba ta ma kai kanta babin zina, saboda su masu abin nan bayi, su Allah ya magana a kansu dangane da zina.
Allah yake gaya wa iyayen gidansu ya ce wala tukrihu fatayatikum ala albigha in aradna tahassuna. Kar ku dinga tilasta bayan ku cewa su je su yi zina su kawo muku kuɗi. To kaga wannan an sani Larabawa a jahiliyarsu suna tura mata su je su nemo musu kuɗi. So in kana da mata bayi guda 20, guda 50, zaka ce kawai su je su duk yanda za a yi su kawo, kowa ta kawo ma 5,000 a wannan yinin ko 10,000. Kuma ka sani cewa zina za su yi, balma kana nuna musu cewa duk in an gama ba za a samu kuɗin ba sai an yi kaza a je a yi zina. To Allah ya haramta tilasta wa yannan matan, ya hana iyayen gidansu. Duk da cewa zinar karin kanta haramun ne, amma focus ɗin a lokacin shine iyayen gidansu daina tilasta musu. In aradna tahassuna. So ita wannan tana ga bayi suna iya yin zina, amma ya da take gidan iyayenta bata san ma cewa waɗannan suna yin zina ba. Shi yasa da manzo Allah ya tambaye take cewa atazni al-hurra, ciki da ya tambaye ta batun sata, ba Allah ya ce wala yasrifna ba, kada su yi sata. Da aka tambaye ta, manzo Allah ya ce to in bakin shiga musulunci ba sata. Sai ta dakatar da manzo Allah take cewa to in dai batun sata ne akwai abin da take guda ɗaya, tana ga in sata ne to tana sata. Shine wannan hadisin da yake gaba gare mu. Ta ce abun kuma shine Abu Sufyan mijinta yana bata abin da baya wadatar da ita da iyalanta, yana dan ba su kuɗin cefane da bai kai ya kawo ba. Sai take cewa manzo Allah alaihi salatu wassalam, nakan ɗauka daga dukiyarsa na sayi abin da zai wadatar da mu a gida na abinci, ba abin da nake da abin da na ɗauka sai wannan, kuma ko kuɗin ya wuce haka ina mai da canji. In gane? In magi ne babu, in na ɗauka in sayi magin, sauran na mai da wannan kuɗin a aljihu rigar shi. Ta ce in akwai wani abu da nake mai sunan sata shine wannan, amma me ka gani a kansa manzo Allah? Sai manzo Allah ya ce wannan ba matsala shi ma. In gane? So duk abin da manzo Allah ya kawo mata cikin sharuɗan da Allah ya ce a tambaye su akai, sai ta dakatar da ma'aiki ta ce ga abin da take gani, idan abin yayi kama da wannan a gaya mata za ta gyara ta shiga musulunci. Kaga matan nan akwai alkhairi tattare da ita. Sannan a tarihi ba ta da wani bakin tarihi, mun sani, mun sha yin magana a kai. Ba ita ta sa Wahshi ya kashe Hamza ba, ba ita ba ne ba. Asali ma ba ta da alaƙa ta bauta da uwar gijiya da Wahshi. Wahshi ubangidansa shine wane? Wai ubangidan Wahshi?
Adi.
Na'am?
Adi.
Ba Adi ba ne ba. Me kace malami? Abu Lahab. Ba shi ba ne ba. Abu Khalid.
Amr bin Tufayl. Amr bin Tufayl.
Kalla. A'udhu billah.
Adi bin
Waye ubangidan Wahshi?
Adi bin Adi.
Mai gidansa ba Adi bin Hatim ba ne. Na'am? Utba bin wa? Mahaifinta kenan. Hind bint Utba bint Hind bint Utbata ibn Utba bin Abi Mu'ayth. Na'am? Umayya bin Khalaf kowa. Ba Umayya ba ne mai gidan Wahshi. Ya kamata gaskiya a ba dan na manta nake tambaye ku ba, ina sani yanzu haka ina halarta da abu, so nake wani ya dan taimaka mana. Amma dai an san Wahashi ai ko? Wanda ya kashe Hamza a yaƙin Uhud. Bawan waye shi? Bawan Jubair bin Mut'im ibn Adi.
Na kusa.
Jubair ibn Mut'im ibn Adi. Tsakanin aljana da aljanna shadda ne kawai, amma wannan yayi kudu, wannan yayi arewa.
Ta yi gadon shi.
Na?
Ta yi gadon shi.
Aljana.
A'a, shi wancan.
Da aljanna. A da kace kai kusa ne, ba kowane kusan ne yake zama irin wai an kusa a ci ba ne ba. Eh. Jubair bin Mut'im ibn Adi sun ce shi ne mamallakinsa, ya gaje shi kuma gurin babansa.
Shikenan.
Mut'im bin Adi bai da wata alaƙa da su da Hindu. Su wasu saboda su ɓata wannan baiwa Allah da wasu athar da ba su tabbata ba, ƙoƙari suke a koyaushe duk abin da ya haɗa da gidan Abu Sufyan A ga an fente shi baki, an ɓata halittarsa, sannan an tura wa mutane a haka saboda a nuna musu wannan gidan. Har wani bawan Allah, saboda rashin adalci da kuma dai ya saba faɗan ƙazamar magana, yake ce da su shajaratul mal'una. Ma'anan shajarar mal'una shine kamar wani abu da tun daga ƙasansa ya dinga girma, kamar babu wani alkhairi a tsatsan abun gaba ɗaya, tun daga kan Abu Sufyan da abin da ya fito daga jikinsa da abin da ya rassa daga jiki da 'ya'ya da jikanu, kamar babu wani alkhairi a ciki. Wanda wannan dangi ne na mutanen kirki. Har wani malami rubutu musamman ya yi wasu baituka, yake ce da shi iskatu alkilab al'awiya an amiril mu'minina Muawiya. Ya ce rufe bakin karnuka masu haushi dangane da mutuncin suke haushi wa mutuncin Muawiya bin Abi Sufyan. A ciki ya kawo 'yan baituka ne, ya fara da ala la'anatu rabbil alamina ala rawafidi turran ajma'ina. Yace tsinuwar Allah ta tabbata ubangijin talikai akan 'yan Shi'a gaba ɗayansu. Shi wancan malamin yake faɗa, fassara nake da Hausa. Yace ala la'anatu rabbil alamina ala rawafidi turran ajma'in. Ar-rawafid turran, gaba ɗayansu. Yanda ya ce yasubbuna sahabata khayra qarni, suna zagin sahabban manzon Allah wanda su ne mafi alkhairin ƙarni. Yace bi sabbi sahbi hum yatadayyanuna. Su addinin su gaba ɗaya sun gina shi ne akan wannan abin. So ba za ma ka taɓa zama riƙaƙƙe a cikin su ba, mai riko da addini, sai in kai irin wannan zage-zage. Ana kiran wani ka ce alaihi la'anatullah, an kira wani ka ce la'ainullahi alaihi mutataliya, an kira haka ne da mutum ya buɗi baki tsinuwa ne za ta fita. So a cikin abubuwan da yake faɗi, ya subuna sahabata khaira qarnin wa bi sabbi sahabihum yatadayyanuna, sai malamin ya ce baritu minar rawafidi lastu minhum shiraral qaumi durran ajma'ina. Haka ya ce baritu minar rawafid, ni ne ba ni ba su, na yi bara'a, ba ni ba su. So a ciki sai fara kawo wasu batutuwa dangane da falar Muawiya da abubuwan da Muawiya ya yi na alkhairi da kuma iyayensa da mahaifiyarsa, kamar yadda nan muke gani. So ya yabi wannan tsatsan sosai a cikin wannan 'yan risalar, 'yan baituka ya yi haka da ba su da yawa. A ciki har yake cewa ya ce Aliyun Abul Hasanaini la yarda ma sana'tum. Yana Ali bin Abi Talib da kansa ba zai taɓa jin daɗi a ce wani ya fito ya dinga zagin Muawiya ba, kuma a lokacinsa haka ya faru. Baya bari a zagi Muawiya a matsayin shi na sahabin manzon Allah alaihi salatu wasallam, kamar yadda Muawiya bai bari a zagi Ali bin Abi Talib. So babu wani abu na cin mutunci ko cin fuska a tsakani. Amma wasu 'yan gefe suna zuwa su kirkiro wasu abubuwa na adawar da ba shi da asali don su nuna mutane sahabban nan ba kamar wasu ƙungiyoyi guda biyu ne suke tafiya, da PDP da APC, ba abin da ya haɗa su sai Najeriya. To amma asali duk abin da wannan yayi, wannan yana ƙalubalantarsa, alhali abin ba haka yake ba. Mun gane? So wannan dai abubuwan kurakurai ne da dama da yawanci wasu suke ƙoƙarin ɗora mutane a kai, so da su nuna musu cewa ƙarnin farko ƙarni ne da yake cike da fitintunu da bala'i, kamar bayan ma ya fi farkon kyawu, wanda ba haka yake ba gaskiya. Farkon ya fi bayan kyau, kamar yadda manzo Allah alaihi salatu wasallam ya faɗi a khairul qurun, hadisin khairul qurun. Hindu radiyallahu ta'ala anha, matar.